An gana wasan da yawa ba su fahimci Tijjaniyan ba ne, sai ana kawo abubuwa na san zuciya. Mutum ya ce maka ya ga Allah, mutum ya ce maka shi ma Allah ne. Ba haka Shehu Tijjani ya koyar ba. Kwanan nan akwai kilif yanzu da ya ringa yawo kwanan nan na ɗaya daga cikin 'ya'yan manyan shehunai a nan ƙasar, yana magana akan cewa akwai wani mukami da in an hau za a kwana 40 ba a sallah, har ma idan azumi ya zo sai a wuce ma ba a sallah, da sauran iri-irin wannan. To wannan magana dai, na ɗaya dai, abu na farko, ta fi kama da cewa akwai rashin hankali, na farko kenan. Na biyu, ta fi kama in ba rashin hankali ba to sai san rai, domin annabin da aka saukan mishi da Alƙur'anin har ya bar duniya yana sallah, har ya bar duniya yana sallah. Allah ma ce mai, in kana so ka kusance ni, wasjud wa qatarib, kai sujada ka kusance ni. Mutum ya ce maka wai ya ɗauke maka abu kaza saboda shehu, ko kuma shehu ya ɗauke mana abu kaza. A'a, ai wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Babu wani abin da za a sakan kama kowane mutum sai abin da ya aikata. Wa anna sa'ayahu sawfa yura. Abin da ya aikata ɗin nan, wallahi sai ya gan shi. Shehu ba zai ɗauke ma komai ba. Ran tashin alkiyama Allah ya yi kuɗin goro ne gaba ɗaya. A ranar Allah Maɗaukakin Sarki ya ce li kulli imri'in minhum yawma izin sha'ani yughnihi. Dukkan ku gabaki ɗaya a ran tashin alkiyama Allah ya kuwa ta kan shege, kowa yana ta kan shi ne. Sai dai akwai wanda ba za ma su gauta ba balle su ji ƙararta, la yasma'una hasisa wa anha mubaduna. Amma wani ya ce maka wani ya ɗauke ma wani, kakkai sallah, kakkai kaza, a'a. Kuma kullum ni nakan gode ma Allah da Allah ya sa wannan irin wannan gaskiya yanzu take fitowa. Akan ta ne aka ce mu a Tijjaniya wai sun kore mu kan mi karatu a kaza, ka a gayyace mu maulidi, kan mi kaza. Kuma mu alhamdulillah, da ba a mana haka ba ma, da Allah bai kai mu inda muka kai din ba. Wannan abin da aka mana shine dalilin da Allah ya kai mu inda ya kai mu. Mun san a Tijjaniya da mai ikon kora, to zai zama muna daga cikin masu ikon kora inda ana koran. Domin dai Shehu Ali Harazimi ya ban ɗariƙa, ya ansa da gurin Shehu Muhammad Al-Gibrima Zulma Arifi, ya ansa da gurin Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu, ya ansa da gurin Shehu Ahmad Sukairaju wanda yake shine malamin Shehu Ibrahim, ya ansa da gurin Shehu Ahmad Abdullawi, ya ansa da gurin Shehu Ali Tamasin, ya ansa da gurin Shehu Tijjani. Wa zai mun wani kurarin salsala? Ba ni zai mun kurarin salsala. In ana kora a Tijjaniya, da Tijjaniyar wata ƙungiya ce da ake kora, to da muna daga cikin wanda za a kora, mu mu kora mutum. Amma Tijjaniya ba kayan kora ba ne. Tijjaniya abu huɗu ne. Tijjaniya ba wani abu banda wani abu huɗu. Na farko Alƙur'ani, na biyu istighfari, na uku salatin Annabi, na huɗu la ilaha illallah. Duk wani abu da aka samu ya fita daga nan, wallahi ƙarya ake ma Tijjaniya, ba Tijjaniya ba ne. Kada wai daɗin zance kana magana ana cewa shehu shehu, kai ta faɗin ƙarya. Wannan ya kamata mutane su kiyaya. Haka sana Nasiru su Baba Hami suka zira Nasiru El Rufa'i ya ce wai in an tashi alƙiyama yana da abin da zai gaya ma Allah.